من الشيطان الرجيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 235. To, amma gabanin mu ci gaba da tafsiri, ina ba da haƙuri, saboda a jiya na ɗaukan mana alkawari cewa za mu yi bayanin yadda ake neman aure har zuwa aure a addinin Musulunci. Abinda mun ka ɗauki alkawari a jiya kenan. To, hakan bai samu ba saboda wani dalili. Lokacin da na fidda littattafai han ɗan duba in zana abin da zan zo gabatar, sai wani ɗan uwa ya kira ni akan ya zo a matsayin baƙo zai wuce. To sai na shungurla da shi, ba mu rabu ba har zuwa ƙarfe 9 na dare. To lokacin kuma gajiya da makamantansu, ban samu rubuta komai ba. To ina ba da haƙuri, insha Allah gobe darasinmu zai gudana kan wannan maudu'i, yanda ake neman aure a addinin Musulunci, tun aure ɗin, tun neman aure har zuwa auren shi kanshi, insha Allah. To Allah ya kai rai kuma Allah ya ba mu iko. To Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin wannan aya: "Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajalah. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim." Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wala junaha alaikum," babu laifi a kanku, "fima arradtum bihi," cikin abin da kun ka gitta da shi, "min khitbatin nisa'i," wajen neman matan aure. Abin da kun ka gitta da shi shine abin da ba ku bayyana shi ɓalo-ɓalo ba. "Au aknantum fi anfusikum," koko kun ka ɓoye cikin zukatanku na son aurensu. "Alima Allahu annakum satadhkurunahunna," hakika Allah ya san cewa za ku ambace su. "Walakin la tuwa'iduhunna sirran," sai dai kada ku yi musu alkawarin aure a asirce.
Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana mai kyau. Wala ta'zimu, kada ku kudura anniyan, uqdatan nikahi, ɗaurin aure, hatta yablugha alkitabu ajalahu, har sai littafin idda ya kai ajalinsa. Wa'lamu, ku sani fa, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, cewa Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Fahdharuhu, saboda haka ku kiyaye shi. Wa'lamu, ku sani, anna Allah, cewa shi Allah, ghafurun, mai gafara ne, halimun, kuma mai jimiri. Wannan tarjaman ayan kenan a gurguje, amma idan muka ce za mu bi ayan gaba-gaba, za mu tsuruci ainihin darussa masu ɗumbin yawa. Da farko dai, ayan tana karantar da mu kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa, ibahatu ta'rid bil khitbati fil iddati wan nahyu anin nikahi fiha. Mana Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutum ya gittawa matan da mijinta ya mutu, mana ya gitta mata bukatan shi na aurenta, amma ba ya bayyanar mata ba. Bi ma'ana ya sakaya mata cewa yana bukatan aurenta idan ta gama idda, ta ajiye ainihin takaba. Amma kuma an haramta ainihin aure a cikin idda. Abinda ayan ke karantarwa kenan. Kenan wannan aya musamman ne ga ainihin matan da mijinta ya mutu. Aka ce ka isa ka zo ka gitta mata cewa kana bukatan aurenta, amma ba za ka zo ka bayyana mata ba. Amma matan da mijinta ya sake ta yana raye, wannan ya haramta ma kwata-kwata ka kusace ta ma, ballantana ka kawo mata maganan aure, saboda har yanzu akwai igiyan auren mijinta a kanta. To idan shikan ɗin akwai kome a ciki. To amma idan shikan ya kasance na uku ne, babu ainihin kome, an samu ainihin bainunatul kubra, yanzu kam sun rabu da juna har sai ta yi wani aure ta fito. To a wannan lokaci ma babu laifi ka ainihin gitta mata cewan kana bukatan aurenta, amma ba tare da ka ainihin fito mata a fili ba. Ibnu Kathir yana cewa, ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wala junaha alaikum, babu laifi a kanku ya ku mummunai, an ta'ridu bi khutbatin nisa'i fi iddatihinna min wafati azwajihinna. Babu laifi a kanku da ku gitta wa mateku cewa kuna bukatan aurensu bayan mutuwan mazajinsu, amma min ghairi tasrihin, ba tare da kun bayyana musu ƙiri-ƙiri ba. To, fima arrabtum, wannan fi'lu madi ne, arrada yu'arridu ta'ridan. To me ake nufi da ainihin at-ta'ridu? Maluman tafsiri suka ce, wat-ta'ridu an yaqula inni uridu tazwija wa inni uhibbu imra'atan min amriha wa min amriha, ya'ridu laha bil qawli bil ma'rufi. Yace wannan abin da anka ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, ma'anan at-ta'rid. Mun gabatar da cewa idan tafsiri ya zo ta tafarkin Abdullahi ibn Abbas, ba a canza tafsirinsa da tafsirin kowa. To me ake nufi da ainihin gittawa mace kana bukatanta da aure? Ibnu Abbas sai ya ba da misali, ya ce, kaman ka ce mata, inni uridu at-tazwij, lallai ni ina kwaɗayin aure, amma baka cewa ina kwaɗayin aurenki. Ko ko ka ce inni uhibbu imra'atan min amriha wa min amriha, ko ko ka ce hakika ina son ainihin mace wacce take da irin siffa irin naki. Ya'ridu laha bil qawli bil ma'ruf, zai gitta mata maganan alkhairi wanda bai saba wa shari'a ba, bai saba wa hankali ba, bai saba wa al'ada ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, Abdullahi ibn Abbas ya sake karawa da cewa, wadidtu anna Allaha razaqani imra'atan wa nahwu hadha wa la yantasibu lil khitbati. Ko ko ka ce mata, ina kwaɗayin dai da Allah zai azurta ni da mace irinki, amma kada ka fito mata fili gashi ka zo neman aurenta ne, Alhalin tana cikin idda na rashin ainihin mijinta. To aka sake ruwaitowa, Abdullahi ibn Abbas ya ce daga cikin gittawa mace nemanta da aure, kana iya ce mata wa innan nisa'a lamin hajati, ma'ana daga cikin bukatuna nan zuwa gaba akwai yin aure ko daɗin aure. Wala wadittu an yuyassira li imra'atan saliha, ko kuka ce mata hakika ina kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da mace ta gari, mace saliha. To ala kulli halin dai abinda ake nufi da at-ta'rid, ma'ana gittawa mace kana son ta da aure, kada ka zo mata ƙiri-ƙiri ka ce mata to wance ina son ki da aure, bayan iddanki ni zan aure ki. To kaga wannan ka zo ka bayyana mata abu ƙiri-ƙiri kenan. To wannan hananne ne. Hanin kuma yana da ainihin hikima. Wannan yana gwada mana addinin Musulunci addini ne wanda yake kare zuciyan bil'adam. Kada ka ainihin soki zuciyan bil'adam da wata magana wacce za ta harzuƙa shi. Shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa magana mai daɗi ɗin nan sadaka ne. A lokacin da za ka furta wa mutum magana, sa'an nan ya ji wannan magana ya ji daɗi a cikin zuciyansa, to kaman za a rubuta maka ladan sadaka. To ba a so mace tana cikin jimamin mutuwan mijinta kuma ka zo ka fito mata ƙiri-ƙiri kai ga ka aure kake so. Wannan hananne ne. To amma kasancewan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci namiji da mace duka masu bukatan junayensu ne. Namiji yana bukatan mace, mace ma tana bukatan namiji. To sai ba a rufe maka ƙofa kwata-kwata ba, sai aka baka daman kana iya yi mata ishara, kana iya yi mata nuni da cewa kana bukatanta. Nuni ne za ta iya fahimta ne a haka, amma ba tare da ka fito mata ƙiri-ƙiri ba. To Allah ya sa mu dace. To Ibnu Kathir ya ce an ruwaito daga magabata, ma'ana maluma magabatanmu, cewa innahu yajuzu lil mutawaffa anha zawjuha min ghairi tasrihin laha bil khitbati. Ma'ana ja'izi ne ga mazaje su gitta wa matan da mijinta ya mutu bukatansu na son aure, amma ba tare da sun ainihin bayyana mata ƙiri-ƙiri ba. Wa hakaza hukmul mutallaqati al mabtutati yajuzu at-ta'ridu laha. Sai ce to haka kuma matan da anka yi wa saki uku, ita ma ja'izi ne ka zo ka bayyana mata cewa kana son ta, ka zo ka gitta mata cewa kana son ta, amma ba za ka zo ka neme ta da aure cikin idda ba. Abu guda biyu ba a yin sa cikin idda. Ba a neman aure ƙiri-ƙiri a cikin idda, ba a kuma yin auren shi kansa a cikin idda. Shine a nan bayan malam ya gama bayanin hukuncin matan da mijinta ya mutu, sai ya ce to matan da aka yi wa shika uku ma mijinta na raye amma sun rabu, babu aure tsakaninsu, kuma sai bayan ta sake yin wani aure, to ita ma ya halatta ka zo ka gitta mata cewa kana son ta don kada wani ya riga ka. To sai malam ya kawo hujja ya ce kama ƙala Nabiyu sallallahu alaihi wasallama li Fatimata binti Qaisin hina tallaqaha zawjuha Abu Amr ibn Hafsin akhira thalathi tatliqatin, fa amaraha an ta'tadda fi baiti ibn Ummi Maktum wa qala laha fa idha halalti fa'adhinini, falamma hallat khataba alaiha Usama ibn Zaid maulahu fazawwajaha iyyahu. Malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa akwai wanda ake kira da Abu Amr ibn Hafsin, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ya saki matansa mai suna Fatimatu ‘yar Qaisu, ya sake ta shika uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta da ta yi idda a gidan wani sahabi da ake kira Abdullahi ibn Ummi Maktumin, wani makaho ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi ya ɗaukaka shi, har ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana danƙa masa amanan garin Madina idan zai fita zuwa yaƙi. Kun ga amana ce a danƙa maka gari ga baki ɗaya da mutanen garin ga baki ɗaya, a ce an danƙa su a hannunka. Kun ga wannan ya kai matuƙa wajen ɗaukaka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ki je ki idda a gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin, fa idza halalti fa'adhinini, amma idan iddanki ya ƙare ki sanar da ni. Kun ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata ishara akwai buƙata na musamman a tattare da ita. Idan iddanki ya ƙare ki sanashe ni. Falamma hallat, yayin da ta gama iddanta sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, na gama iddana. To khataba alaiha Usama ibn Zaidi, sai ya nema wa sahabinsa da ake kira Usama ibn Zaidi, ya ce to ina so na haɗa aure tsakaninki da wane Usama ibn Zaidi. Sai ta amince. Fazawwajaha iyahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa aure a tsakaninsu. Wannan Usama da shi Zaidu gabaki ɗaya manya-manyan mutane ne cikin wannan addini, suna da daraja na musamman. Shi Zaidun nan ya kasance bawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asalinsa ba bawa ba ne, ɗa ne. To amma a can ƙauyensu ya fita haka bayan gari, sai waɗanda sun kafi shi ƙarfi suka kame shi a matsayin bawa. Mun san da can wanda ya fi ƙarfi yana bautar da raunananne. To da suka kame shi suka shigo da shi birnin Makka, sai suka sai da shi ga ainihin Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ita kuma sai ta kyautar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da iyayensa suke ta neman labarinsa, sai suka samu labarin cewa yana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka. Lokacin tun annabtaka bai sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai suka zo gare shi suka tabbatar da cewa ga ɗansu Zaidu yana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce Zaidu nan ba bawa ba ne, ɗa ne, ba shi da bauta ko kaɗan a jikinsa. Saboda haka ɗanmu ne, mun zo mu fanshi abinmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba ma bukatan wani abu daga gare ku. Ga Zaidun ɗin a kira sa, a ba shi zaɓi, zai koma da ku ko ku zai zauna da mu. Dukkan wanda ya zaɓa to mu masu zartaswa ne. Idan ya zaɓi ya zauna da mu to zai zauna da mu. In ko ya zaɓi ya koma da ku iyayensa, za mu ba da daman haka. Aka kira Zaidu, Zaidu ibn Thabit, sunan mahaifinsa Thabit. Aka ce masa to ga iyayenka, ka gane su? Eh, na gane su. To za ka zauna da mu ko za ka koma da su? Sai ya ce musu da ya kasance bawa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fiye masa so dubu da ya kasance ɗa a gaban iyayensa. Ya zaɓi wa? Ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin kuma tun annabtaka bai sauka kan annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan ya tabbatar mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana a bisa wasu kyawawan ɗabi'u wanda hankali ma ba zai iya sawwarawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi shaida akan cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kana da wasu kyawawan ɗabi'u, kana a bisa wasu manya-manyan halayya na mutanen kirki. To wannan labarin Zaidu kenan, sahabi tilo wanda an ka ambaci sunansa a cikin Alkur'ani shine Zaidu bin Thabit. A cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala yana cewa falamma qada Zaidun minha wataran. To wannan bayani yana da ainihin tsayi, ba za mu kawo shi ba saboda kada mu fita daga cikin maudu'in wannan aya. To ɗan shi ne Usama ibn Zaidin nan. To shi ma Usama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunansa, har sahabbai suka gane haka.
Suna yi masa inkiya da cewa hibbu rasulillah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana wanda manzon Allah, abin ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura wa mace mai suna Fatimatu binti Qais. Kun ga ita bazawara ce, amma shi kuma yaro ne. Aurensa na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura masa ainihin bazawara. To shi ma ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san akwai rundunan da manzon Allah ya tanada domin su je ƙasar Rum su kira su zuwa ga addinin musulunci. To wannan samari Usama ibn Zaidi bai fi ɗan shekara 20 ba, shi manzon Allah ya naɗa shugaban wannan runduna. A cikin wannan runduna kuma akwai Abubakar Siddiq, akwai Umar ibn al-Khattab, akwai Aliyu ibn Abi Talib, duka suna ƙarƙashin ikon Usama ibn Zaidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi shine shugaban wannan runduna. To rundunan bata fita Madina ba, Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faku, aka binne shi, aka gama komai da komai, aka zaɓi Abubakar Siddiq akan ya kasance shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to farkon abin da zan fara yi shine zan zartas da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙudura. Shine idan kana duba tarihi, farkon aikin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya yi shine ya fidda rundunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin shirya domin zuwa ƙasar Rum. To abin mamaki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar Abubakar a ƙarƙashin shugabancin Usama, ya bar Umar ibn al-Khattab a ƙarƙashin shugabancin Usama ibn Zaid. To haka ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar Siddiq sai ya ce wa Usama, ina so ka yi mini rangwame, ka yi mini sassauci, ka bani daman zama a cikin Madina, saboda kaga musulmai sun zaɓe ni, ni ne khalifan manzonsu, ina so ka bani dama, ka bani izini in zauna a cikin Madina. Ashe kenan ya gwada da Usama ya ce ban yadda ba, me Abubakar Siddiq zai yi? Kun ga zai fita kenan, zai fita da Usama ibn Zaid. Lokacin da Usama ya ce to na baka dama, sai ya ce to ina so ka ba wa Umar ibn al-Khattab shi ma dama domin ya kasance mataimakina. Kun ga addinin musulunci addini ne na biyayya ga shugabanni, muddin idan ba su yi umarni da abin da ya saba wa Alkur'ani da kuma sahihin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To Allah ya sa mu dace. To fa ammal mutallaqatu fala khilafa fi annahu la yajuzu li ghairi zawjiha at-tasrihu bi khitbatiha wa la at-ta'ridu laha. Ibn Kathir ya ce maluma sun yi tarayya akan cewa matan da aka sake ta saki ɗaya ko biyu kuma iddanta bai ƙare ba, babu saɓani tsakanin maluma kan cewa baya halatta ka zo mata da maganan aure kwata-kwata, baya halatta. Ba za ka zo mata a gittace ba, ba za ka zo mata kuma a bayyane ba. Kenan wannan yana tabbatar mana da abin da wasu suke aikatawa. Wani za ka ga ya nemi mace tun tana fage amma bai aure ta ba. Lokacin da ta yi aure ta fito gidan mijinta, tun iddanta bai ƙare ba, sai ka ga kyautayi na ta zuwa gida. A ce wane ya ce a kawo miki kaza, wane ya ce a kawo miki kaza, baya halatta. Saboda daga cikin gitta neman aure akwai alhadaya, kyautayi. Ma'ana ka riƙa yi wa mace kyauta a cikin idda, za ta fahimci cewa haƙiƙa kana bukatanta. To wannan a iddan matan da mijinta ya mutu ja'izi ne. Kullum ka riƙa tura mata da kyauta domin ka fahimtar mata da ainihin bukatanka. Ko kuma matan da mijinta ya mata shika uku, wannan ja'izi ne. Amma shika ɗaya ko biyu idda bai ƙare ba, to wannan bai halatta ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Au aknantum fi anfusikum." Koko Kuka ɓoye soyayyansu a cikin zukatanku, baka gitta mata ba, baka bayyana mata ba, amma ka ɓoye shi a cikin zuciyanka. Ai admartum fi anfusikum min khitbatihinna, ma'ana abin da kun ka ɓoye na ƙaunan aurensu a cikin zukatanku, to Allah yana sane da haka. Sai Ibnu Kathir a tsakiyan wannan tafsiri sai ya mana wa'azi da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani guda biyu. Ya ce wa hadha ka qawlihi ta'ala wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linu. Ma'ana wa rabbuka, Ubangijinka, ya'lamu, ya san ma tukinnu suduruhum, abin da suke ɓoyewa cikin ƙirazansu, wa ma yu'linuna, kuma ya san abin da suke bayyanawa. Ma'ana dukkan abin da ka ɓoye baka yi furuci da shi ba, baka bayyana shi ba, Allah yana sane da shi. A wata aya ya ce Allah yana cewa wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Hakika ni na san abin da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanawa. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai da komai. Saboda haka hatta abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku, to Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da shi. To me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi? Allah yana nufin kada ka ɓoye sharri a cikin zuciyanka, saboda Allah ya san abin da ka ɓoye a cikin zuciyanka. Saboda haka hatta abin da za ka ɓoye a cikin zuciyanka ya kasance alkhairi ne, kada ya kasance sharri. Ko da yake Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama ka da abin da ka ɓoye a cikin zuciyanka ba. Ai farafa alharaja ankum fi dhalika, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke muku laifi cikin abin da kun ka ɓoye cikin zukatanku ba tare da kun yi furuci da shi ba. Alimallahu annakum satadhkurunahunna. Alimallahu, Allah ya san annakum, cewa ku mazaje, satadhkurunahunna, za ku ambace su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya san maza idan suna son mata za su ambace su, imma a zuciya, imma kuma za su ambata wa wasu. To sai Allah ta'ala ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku yi musu alkawarin aure a ɓoye. In dai kana son mata wacce mijinta ya rasu, ka ɓoye wannan soyayya a zuciyanka, to kada ƙarfin soyayya ya ingiza ka wajen ka je ka yi mata alkawarin aure a ɓoye. To me ake nufi da alkawarin aure a ɓoye? Ga abin da Ibnu Abbas yake cewa. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala walakin la tuwa'iduhunna sirran, ay la taqul laha inni ashiqun wa ahidini alla tatazawwaji ghairi. Yace Ibnu Abbas ya ce abin da ake nufi da kada ku yi musu alkawari da aure a asircin nan, kada ka je ka ce mata to ina son ki kuma ina so ki yi mini alkawari ba za ki auri kowa ba sai ni, saboda haka na zo na rufe ƙofa, da zaran iddanki ya ƙare zan zo kawai a yi aure. Allah ya haramta haka. In dai kana son ta to ka ɓoye a zuciyanka, ka gitta mata kawai kana son ta ba tare da ainihin ka ainihin bayyana mata ba. To bayan Ibnu Abbas an ruwaito haka daga wajen manya-manyan maluman tafsiri irin su Mujahid da Athauri, ya ce huwa an ya'khudha mithaqaha alla tatazawwaja ghayrahu. Ma'ana kada ka je ka kulla alkawari da ita kan cewa bayan idda kuma bayan kin sauke takaba ni zan aure ki. To kaga kun yi ainihin muwa'ada. To Allah ya ce kada ku aikata haka. Illa an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai ku yi magana na alkhairi. Menene magana na alkhairi? Shine ka gitta mata kawai, kamar ka ce ina bukatan aure, ko ku kai ta tura mata kyauta da makamantansu. To Allah ka samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajalahu. Wala ta'zimu, kada ku kudura anniyan, uqdatan nikahi, daurin aure, hatta yablugha alkitabu ajalahu, har sai littafin aje idda ya kai ajalinsa, ai har sai iddan mace ya ƙare. Sai maluma suka ce me an ka haramta a nan? Al'azmu ala nikahi, Ka ƙudura anniyan ɗaurin aure cikin idda ma hananne ne, ballantana ka yi wannan ɗaurin aure. Ma'ana, in dai mace tana cikin idda, ko anniyan ɗaura mata aure cikin idda ma haramun ne, ballantana ka zo ka ɗaura mata aure. Shine maluman usulul fiqh suke cewa ma adda ilal harami fa huwa haramun. Dukkan abin da zai kai ka ga aikata haramun, shi ma haramun ne. Saboda ɗaurin aure yana faruwa ne daga ɗarsuwan anniya mai ƙwari a cikin zuciya. To sai Allah ya ce ƙwaƙƙwaran anniya na ɗaurin aure cikin idda ma haramun ne. Wala ta'zimu, kada ku ƙudura anniyan ɗaurin aure har sai idda ya ƙare. Ad-Dahhak ya ce abin nufi, wala taqidul aqda bin nikahi hatta tanqadiya al-iddata, kada ku ƙudura anniyan ɗaurin aure har sai idda ya ƙare. Wa qad ajma'a al-ulama'u ala annahu la yasihhu al-aqd fi muddati al-iddati. Yace maluma sun yi tarayya ga baki ɗayansu kan cewa ɗaurin aure a cikin idda baya inganta. Dukkan auren da aka ɗaura a cikin idda babu wannan aure. Wannan ijma'in maluma ne ga baki ɗaya, ba a samu saɓani cikin haka ba. Saboda haka sai a saka lura. Na'am, sai ya ce me? Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Wa'lamu, ku sani, anna Allah, cewa shi Allah, ya'lamu, ya san, ma fi anfusikum, abin da ke cikin zukatanku. Saboda haka fahdharuhu, ku ji tsoronsa. Kun ga wannan akwai tsoratarwa. Shine a nan Ibnu Kathir ya ce tawa'adahumullahu, bi ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da su akan cewa ya san abin da ke iya aukuwa a cikin zukatansu min umurin nisa'i, na daga al'amuran mateku, wa arshadahum ila idmaril khairi duna sharri. Sai a nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗakar zuwa ga ɓoye alkhairi cikin zuciya koma bayan sharri, saboda Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ke cikin zukatan kowa. Allah da girma yake, ba ka fahimtar girman Allah sai idan kana tunani cikin ayyukan Allah. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riƙa tunani cikin ayyukan Allah domin ku daɗa ƙarfafa imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Tazakkaru fi ala'illahi wala tazakkaru fi mahiyyati zatihi. Ma'ana za ku yi tunani cikin aikin Allah subhanahu wa ta'ala domin ku samu daɗin imani, amma kada ku yi tunani cikin ainihin haƙiƙanin zatinsa. A nan akwai bukatan tunani. Yanzu ku dubi mu da muke cikin wannan masallaci kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da yake cikin zuciyan kowanne daga cikinmu, mu kawai a cikin wannan masallaci. To ba mu kaɗai ba ne kuma a duniyan nan, ba mu kaɗai ba ne a garin nan, duk duniyan nan, duk wanda ka gani a doron ƙasa, Allah ya san abin da ke cikin zuciyansa ba tare da ya yi furuci ba. Babu wani wanda ya isa ya ba da lissafin adadin bil'adaman da ke doron ƙasa, ya ce a doron ƙasa akwai mutane adadi kaza, babu wannan mutum. Amma gabaki ɗayanmu Allah ya san abin da ke cikin zukatanmu. Sai ya ce me? Fahdharuhu, ku ji tsorona, saboda na san abin da kuke ɓoye da shi ma, ballantana kuma abin da kun ka bayyana shi. Shine a wata aya a cikin Suratul Ankabut Allah ta'ala yake cewa wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Babu inda za ku je ku gagari Allah. In cikin samaniya ka shiga nashi ne, in cikin ƙasa ka kutsa nashi ne, tsakanin sama da ƙasan nashi ne, babu inda za ka je ka gagare shi. Sai ya ce fahzaruhu, ku ji tsorona. A cikin Suratu Ali Imran Allah ta'ala yana cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah yana tsoratar da ku da shi. Allah yana ce muku ku kiyaye ni, ni mahalicinku. Shine maluma suka ce a cikin wannan bayani akwai tsoratarwa wanda ya kai matiƙa, saboda Allah ya ce na san abin da ke cikin zuciyanka, saboda haka ka kiyaye ni, ka ji tsorona. To amma duk da haka, bayan wannan tsoratarwa mai girma, Faƙala, sai Allah ya ce, to wa'lamu, ku sani, annallah, cewa shi Allah, ghafurun, mai gafara ne, halimun, kuma mai haƙuri ne, mai jimiri ne. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa abubuwa guda biyu daban-daban a bigire guda ɗaya. Na farko, Allah ya tsoratar da kai, ya ce na san abin da ka ɓoye a zuciyanka ma, ballantana abin da ka bayyana. Kaga wannan ya kai matuƙa wajen tsoratarwa ga aikata sabo. Abin da ka ƙudura ba ka aikata ba ma na sani, ballantana kuma abin da ka aikata. Amma sai ya ce to ka sani fa ni mai gafara ne. Idan ka aikata zunubi, komin girmansa, muddin ba ka yi shirka ba, zan gafarta maka. Kuma halimun, ni mai haƙuri ne, saboda maluma suna cewa alhilmu, shi ainihin kalman alhilmun nan sama yake da ainihin kalman haƙuri. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ake siffantawa da wannan ainihin kalma. Ka isa ka ce wane yana da haƙuri, amma baka cewa wane yana da jimiri, saboda jimiri wan haƙuri ne. Babu wanda ya isa ya jimiri sai Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce idan ka aikata laifi, idan ka aikata zunubi, ni mai gafarta maka zunubanka ne, saboda ni mai jimiri ne. Kasancewan zunubanka ba za su cutar da ni da komai ba, biyayyanka kuma ba za ta ƙare ni da komai ba. Kenan wannan ya dace da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Zumar: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Ma'ana ka ce ya ku bayi waɗanda sun ka ainihin cutar da kawunansu ta hanyar aikata zunubai, kada ku yanke ƙauna daga rahaman Allah. Sai Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lallai ka sani Allah yana gafarta zunubai jami'an, gabaki ɗaya. Inna Allah yaghfiru dhunuba. Kalman az-zunuba tana da al-alif wal lam allati tadullu ala al-istighraq, ma'ana zunubai. Ko da Allah ya tsaya akan haka, za a iya fahimtar cewa Allah yana gafarta zunubai, amma sai ya daɗa da jami'an, gabaki ɗaya. To ashe kenan ƙofan Allah subhanahu wa ta'ala a buɗe take. Mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu bani adama khata, dukkan wani bil adam, in dai shi bil adam ne, ko ya kake, kai mai aikata zunubi. Amma wa khairul khata'ina tawwabun, mafifita daga cikin masu aikata zunubai su ne masu tuba. Bayan ka aikata zunubi, sai ka fahimci cewa hakika abin da ka aikata ɗin nan zunubi ne, sai ka tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ma'ana Allah yana siffanta mutanen kirki. Allah ya ce daga cikin mutanen kirki akwai waɗanda za su aikata fahishatan. A lungan Larabci idan aka ce fahishatan, zunubi ne mai girma. Za ka aikata zunubi mai girma. Au zalamu anfusahum zakarullah, nan take sai su tuna cewa sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu ainihin zunubansu. Sai Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne zai iya gafarta maka zunubi in ba Allah ba? Sai Allah ya kawo sharadi, ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, amma ba sa dogewa akan zunuban da suke aikatawa. Mana in dai ka aikata zunubi, sa'annan ka tuna Allah, ka ji tsoron Allah, nan take ka tuba, to ka tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka. Hadisin Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ma'ana hakika kuna ainihin aikata zunubai dare da rana. Me Allah kuma yake yi? Yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul laili. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana domin ya karɓi tuban wanda ya aikata zunubi da daddare.
Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili, yana shimfiɗa ainihin hannayensa da rana kuma domin ya karɓi tuban wanda ya saba masa da daddare. A koda yaushe Allah subhanahu wa ta'ala ƙofan karɓan tuban wanda ya tuba a buɗe take gare shi. Shine zaka iske ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa ni mai gafartawa wanda ya tuba ne. Ka duba Suratu Taha, Allah ta'ala yana cewa wa inni laghaffarun liman taba. Hakika ni mai gafartawa wanda ya tuba ne, wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ya yi imani, ya aikata ayyuka na ƙwarai, sa'annan kuma ya shiryu akan miƙaƙƙen tafarki. Allah ya ce ni mai gafarta masa zunubansa ne. To abin da zai ɗaure maka kai ga lamarin Allah subhanahu wa ta'ala shine zunubin da za ka aikata, muddin ba shirka ba ne, in dai ka tuba, Allah ba zai ce na gafarta maka kawai ba, a'a. Waɗannan zunuban ɗin sai Allah ya rikidar da su, ya zamantar da su kyawawan ayyuka. Ka duba ƙarshen Suratul Furqan, Allah ta'ala yana cewa wa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce dukkan wanda ya tuba, ya imani, ya aikata aiki na ƙwarai, sai Allah ya ce miyagun ayyukan sannan za mu zamantar da su kyawawan ayyuka. Ashe kenan Allah subhanahu wa ta'ala, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah shi mawadaci ne. Mun sha karanta muku wannan aya. Allah ta'ala yana cewa wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyyun 'anil alamin. Wanda ya ƙoƙari kansa yake wa. Allah shi mawadaci ne gami da barin taliku. Allah baya bukatan komi. Ka tabbatar da cewa dukkan yadda ka kai wajen aikata saɓo da zunubi, ba za ka ragi Allah da komi ba. Dukkan girman saɓonka ba za ka cuci Allah da komai ba, kanka ka cutar. Dukkan kuma yawan biyayyanka, dukkan yawan kyautayinka, ba za ka ainihin amfani Allah da komai ba, kanka ka amfana. A nan cikin Arba'una Hadith mun karanta hadisi ba da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a tattara fajircin mutanen duniya gabaki ɗaya wajen mutum ɗaya, ba zai ragi Allah da komai ba, face kamar yadda za ka ɗauki allura ka tsoma cikin teku, babban teku, ka fitar, babu abin da zai ainihin liƙu da jikin wannan allura. Saboda idan ka tsoma allura cikin teku, cikin ruwa, ka fitar, akwai ruwan da zai ɗiga? Kun ga babu ruwan da zai ɗiga. Baka ragi Allah subhanahu wata'ala da komai ba da sabonka da zunubanka. Kanka ka raga, kanka ka cutar. Hakanan kuma biyayyanka kanka kaiwa, baka ƙari Allah subhanahu wata'ala da komi ba. To saboda haka ‘yan uwa, kamar yadda Hausawa ke cewa, mu yi wa kanmu alam nashara, bi ma'ana mu kyautata wa kawunanmu. A cikin Suratul Rum Allah ta'ala yana cewa man kafara fa alaihi kufruhu, wanda ya butulci, bullar butulcinsa a kansa za ta tsaya, ba za ta shafi kowa ba. Wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun, dukkan wanda ya aikata aiki na ƙwarai kuma kan shi yayi wa shimfiɗa a gidan rahama, kan shi yayi wa shimfiɗa a gidan aljanna. Kenan mu yawaita tuba. Allah yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba izuwa ga Allah gabaki ɗayan ku ya ku muminai, saboda ku samu rabauta ranar tashin alkiyama. Tuba ita kaɗai za ta kuɓutar da kai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma aikinka sam-sam ba zai kuɓutar da kai ba. Me zai rabautar da kai? Tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba kuma ba a harce yake ba, zai taso ne daga cikin zuciya, sa'an nan ya bayyana a harce, ya bayyana kan gaɓoɓi. A lokacin da ka tabbatar ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, zuciyanka zai fara nadama.
Sa'annan wannan nadama harcenka ya yi furuci da shi, ya Allah na, na yi nadama akan abin da na aikata, na tuba, ka gafarta mini. Harcenka ya yi furuci da shi. Sa'annan wannan tuba kuma ya bayyana akan gaɓoɓinka ta hanyar da ba za a ganka kuma kana aikata wannan sabo ba. Amma duk da haka, ko da ka tuba yau, ka sake aikatawa gobe, ka tuba jibi, Allah zai karɓi tubanka. Ka tuba jibi, ka sake aikatawa gata, ka sake tuba, to Allah zai kuma karɓa ainihin tubanka. To amma ka yi hankali kada Shaitan ya rinjaye ka. Akwai lokacin da za ka kai wani matsayin da Allah ba zai karɓi tubanka ba. A cikin Suratun Nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya jera ayoyi guda biyu, yake cewa: "Innamat taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima." To, me kunnu? Wannan ne? Tayyib, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tuban da Allah ya wajabta wa kanshi karɓa. Kun ga alan Allah ya ce, "Innamat taubatu ala Allah." Babu wanda ya isa ya tilasta wa Allah. Babu wanda ya isa ya wajabta wa Allah aikata wani abu ko rashin aikata shi. Amma Allah da kansa yana iya wajabta wa kansa aikata abu. Allah ya ce, tuban da na wajabta wa kaina karɓa shine ga waɗanda suke aikata zunubi a bisa jahilci, sa'annan su tuba nan take. Allah ya ce, to waɗannan ina karɓan tubansu nan take, saboda Allah shi mai gafara ne mai kuma jinƙai. Sai Allah ya biyar da cewa, amma tuban da bana karɓa shine lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al'an. Lokacin da alamun mutuwa suka bayyana ga ɗayansu, yanzu kam ya tabbatar da cewa mutuwa ta zo, sai ya ce, to na tuba a yanzu. Allah ya ce, ba zan karɓi wannan tuba ba. Walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, ko ko wanda ya mutu akan kafirci, Allah ya ce, ba zan karɓi tuban shi ba. To ashe kenan maluma suka ce, kiyasi a bisa wannan aya shine Allah yana karɓan tubanka muddin dabarunka ba su ƙare ba. Mai Ahalari ba yana cewa fi sa'atiha ba, ma'ana a lokacin da kake da ikon aikata zunubin ka tuba, a wannan lokaci Allah yake amsan tubanka. Amma a lokacin da dabarunka gabaki ɗaya suka ƙare, zunubin da kake aikatawa a daɗin ba za ka iya aikatawa ba, ko ko ƙofofin aikata sun duka an rurrufe, dabaru ne suka ƙare maka, sa'annan ka ce, to Allah na, na tuba. Allah ya ce, wannan tuba ma ba zan karɓa ba, saboda dabarunka ne suka ƙare. To haka nan kuma duk lokacin da rana ta hudo daga mafaɗanta, wannan ma dukkan zunubin da ka aikata Allah ba zai karɓa ba. To Allah ka kare mu. To muna cikin wata na tuba, ‘yan uwa. Yau watan nan kwanan watan 7 ko 6 ne? 7 ko? To kun ga ga mai yawan rai kana da sauran kwana 23. Ka sani, na sani, gabaki ɗayanmu masu aikata zunubi ne. Kowa ya san kansa. Balil insanu ala nafsihi basira. Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne. Tana yiwuwa kuma wannan wata na Ramadan ɗin bana ya iya kasancewa ƙarshen watan azuminka. To ka ribace shi ka tuba. Imamul Baihaqi a cikin littafinsa ya ruwaito hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan mimbari, sai sahabbai suka ji yana cewa amin, amin har sau uku. Ba su ji wani ya yi addu'a ba, amma sai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana amsa ainihin addu'a. Sai suka yi masa tambaya, suka ce, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mun ji kana amsa addu'a ba tare da mun ji wani mai addu'a ba. Sai ya ce, mala'ika Jibril ya zo mini da wasu laburra guda uku.
Daga cikin laburran da ya zo mini da shi shine akwai faɗinsa, raghima anfu mri'in adraka Ramadana wa lam yughfar lahu. Ma'ana addu'a ne, Allah ka ƙasƙantar da dukkan mutumin da ya riski watan azumi kuma ba a gafarta masa zunubansa ba. Sai maluma suka ce, ashe kenan watan azumi watan da za ka tattara dukkan zunubanka ka tuba ne. Ba mun karanta ba a cikin Arba'una Hadith, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari cikin Alhadithul Qudsi, zunubanka ko da yawansu zai tashi tun daga ƙasa har ya taɓa ananas sama'i, farfajiyan samaniya, sa'an nan ka tuba, Allah ya ce zan gafarta maka, ban damu ba. Saboda haka mu tuba daga zunubanmu gabaki ɗaya, mu ƙudura anniya kan cewa za mu tsarkake zukatanmu, mu tuba, mu zamanto bayin Allah na ƙwarai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana da bayinsa keɓantattu, su ne masu tuba, wa ibadur Rahman, ma'ana bayin da Allah yake danganta su ga kawunansa, ga kansa, su ne bayinsa na ƙwarai. Daga cikin siffofinsu akwai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ake tuba? Tuba ba wani abu ne mawuyaci ba, amma kasancewan Shaitan ya san tuba ita ce kaɗai tafarkin kuɓutanka ranar tashin alkiyama, sai ya zo ya wuyatar da tuba kan mutane. Saboda na gabatar mana ɗazu, aikinka ba zai kuɓutar da kai ba, tuba ita ce za ta kuɓutar da kai. Hujja akan haka, maluma suka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani daga cikinku wanda ayyukansa na ƙwarai su za su kai shi aljanna, babu wannan mutum. Sai sahabbai suka ce, hatta anta ya Rasulallah, hatta kai ma ya Manzon Allah, ayyukanka ba za su kai ka aljanna ba? Manzon Allah ya ce, hatta ana, hatta ni ma ayyukana ba za su kai ni aljanna ba, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamansa. A yaushe za ka samu rahaman Allah subhanahu wa ta'ala? Sai a lokacin da ka tuba. To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana yadda ake tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani bawa wanda zai aikata zunubi, komin girman wannan zunubi, in dai tsakanin shi da Allah ne, wannan zunubi kuma ba shirka ba ne, sa'an nan ya yi alwala, ya kyautata alwala, sa'an nan ya zo ya yi sallah nafila raka'a biyu, ya kyautata su, sa'an nan ya ce, to ya Allah, na tuba gami da zunubaina gabaki ɗaya, kuma na tuba ga zunubi kaza da na aikata, ba wai na saba maka domin na rena ainihin azaba da kuma uƙuban da ka tanadarwa mai saɓo ba ne, a'a, na saba maka ne domin ƙasƙanci da ajizanci irin na bil'adam. Saboda haka ya Allah, na gane kuskure na, na zo gare ka, ka gafarta min. Shikenan ka tuba. Wannan shine tuba. Minti nawa za ka tuba? Minti 20 yayi yawa wajen tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ka tabbatar in dai ka aikata haka, zunubin da ka aikata ɗin nan Allah ya gafarta maka shi, ka ma manta da shi. Ba akwai hadisi ba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu." Wanda ya tuba daga zunubi tamkar wanda bai taɓa aikatawa ba. Akwai wani sahabi ya zo ya shiga addinin Musulunci, ya karɓi Musulunci a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa Manzon Allah, a zamanin jahiliya, ma'ana gabanin in shiga addinin Musulunci, na yi ta aikata miyagun ayyuka. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Al-islamu yajubbu ma qablahu." Dukkan abin da ka aikata tun ranar da ka musulunta, musuluncinka ya kankare shi gabaki ɗaya. To haka nan dukkanin zunuban da ka aikata tun ranar da ka tuba, to tubanka ya kankare su gabaki ɗaya. Ashe kenan a ko da yaushe bil'adam ana so ka tuba. Ka sanya daga cikin tsare-tsarenka, a duk lokacin da kai sallah lokaci biyar za ka tuba. Shine za mu duba a zikirin da aka ruwaito daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sallah. Farkon zikiri istighfari ne, astaghfirullah sau uku ba, hadisi tabbatacce.
Ashe kenan bawa a koda yaushe yana cikin tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ku mutane, ku yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ni ina tuba a kowane wuni sau 100. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah ya gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa da kuma abin da zai zo nan gaba. Ya ce to shi ma a kowane wuni yana tuba sau 100. To ni da kai fa a wani matsayi muke, ballantana ma a wannan zamani da muke a ciki? To magani shi ne tuba, 'yan uwa. Mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ka gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Waɗanda sun ka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Yana da kyau waɗanda sun ka riga mu gidan gaskiya mu riƙa nema musu gafara. Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gafarta wa mutum zunubansa da addu'an da za ka yi masa a nan duniya. Idan ka duba ƙarshen suratu Nuhin, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati." A cikin suratul Hashri, Allah ta'ala yana cewa, "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman." Saboda haka dukkan wani mutum mai tausayi zai riƙa tuna ainihin magabatansa waɗanda Allah ya ɗauki rayukansu. Babu abin da za ka yi wa mamaci ya fi ka roƙa masa Allah ya gafarta masa. Musamman iyaye, wanda Allah ya raba shi da iyayensa. To muna cikin watan azumi. Ka tsaya ka dage wajen roƙa musu gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An ruwaito hadisi ingantacce, ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa mutum lada mai ɗumbun yawa, har mutumin ya yi mamaki ya ce, "Ya Allah, me na aikata na samu wannan lada?" Sai Allah ya ce, "Addu'an wanda ka bari a baya shi ne ya samar maka wannan lada." Wani hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan mutuwanka babu abin da zai rage maka wanda za ka amfanu da shi sai abubuwa guda uku. Daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aw waladun salihun yad'u lahu," ko yaro salihi nagartacce wanda zai yi masa addu'a. Ashe ka tuna mutum bayan mutuwansa, ka yi masa addu'a, ba kowa ba ne, sai in ka kasance salihi. Mu tambayi kawunanmu, da yawa daga cikinmu mun rasa ainihin iyaye da ainihin magabata. To, za ka ga idan ka tambayi kanka, sau nawa na yi wa mahaifina addu'a Allah ya gafarta masa a wannan wata? Ka gwada tambayan kanka kawai. Sau nawa na ce, "Ya Allah, ka gafarta wa mahaifina ko mahaifiyata da suka riga ni gidan gaskiya"? Ka gwada tambayan kanka tun da azumin nan ya tsaya, yau muna kwana na 7. Sau nawa ka yi wannan addu'a? Kaga wani zai ce bai yi ba ko sau ɗaya. To kun ga amfanin wannan tunatarwa kenan. Amfanin tunatar da cewa a yi wa magabata addu'a, saboda bil'adam yana iya mantawa. Waɗanda sun ka riga mu gidan gaskiya, to mu yi musu addu'a. To idan kana so ka bar wanda zai yi maka addu'a a baya, to kai ma ka riƙe wa waɗanda suka gabace ka addu'a. Sai Allah ya maka sakayya ta hanyar kai kuma zai ƙayyada maka wanda idan ka mutu shi kuma zai riƙe maka addu'a. Kun ga amfanin tarbiyya mai kyau kenan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aw waladun salihun yad'u lahu," yaro nagartacce salihi wanda zai masa addu'a. Yaushe yaro zai zama salihi? Sai idan ka ba shi tarbiyya mai kyau. A lokacin da ka ba shi tarbiyya mai kyau, to zai tuna yi maka addu'a. An taɓa tambayan wani daga cikin magabatanmu cewa, me ke yi maka daɗi a wajen zurriyanka? Ma'ana ‘ya'yayen da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka nan, me ke burge ka da su? Ya ce, abin da ke min daɗi idan na tuna ina da ‘ya'ya shine bayan mutuwa na daga cikinsu nan Allah zai sanya ɗaya tak wanda zai riƙa yi mini addu'a bayan mutuwa na. Idan na tuna wannan, to wannan ne kawai abin da yake min daɗi da zuriyana.
To Allah ka sa mu dace. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Abinda mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda mun kai kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah, wa na'udhu bika min anwa'i ash-shururi kulliha. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.